Da Nuhu Ribadu baki da baki, ya ce min in Allah ya so ya yarda, kwamanda, a cikin wannan lokaci za ka ga abin da zai faru, za ga yadda za mu fara kama 'yan ta'adda da hannu. Kuma alhamdulillah, jami'an DSS da police da soja da civil defense suna aiki yadda ya kamata. Kuma yanzu wallahi ina yaba musu, ina yaba Nuhu Ribadu akan baya iya bacci saboda tunani. Idan ka ga wayoyinsa da ike karɓa, in ka ga wayoyin da ike karɓa, za ka yi mamaki. Wallahi a lokaci guda Ribadu sai ya karɓi waya, kana tare da shi, bai huce cikin minti 10 ba sai ya karɓi waya 20 20 da wani abu. Kuma duk ta maganar tsaro ne ta ko ina. Ice ina suke, me ake so a yi yanzu, menene ku kuke son a baku kayan aiki? Su ce suna son kaza, suna son kaza. A nan take i buga ice ai maza a basu su fita. To Nuhu Ribadu, ina tabbatar muku wallahi a wannan karan a demokuraɗiyya ba a taɓa NSA mai aikin Nuhu Ribadu ba. Ai kaga a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, ai shi wannan na Maiduguri ɗin nan, Monguno ɗin nan, me yayi? Ba abin da iya zama kaza a kurki. Idan an je ma maganar report ɗin tsaron, ba za a samu a wajensa ba, saboda duk da soja ne amma ba masanin tsaro ba ne na zamani. Amma Nuhu Ribadu masanin tsaro ne na zamani. Mun yadda Nuhu Ribadu zai iya, mun yadda kuma Nuhu Ribadu zai komo da mutuncin jam'iyyar APC. Wannan ni na yadda da wannan.
Wato yanzu ka ɗora wa gwamnatin maki akan wancan da aka samu wancan nasara?
Wallahi na ba ta maki, saboda abin da isa zuwa da na yi da idona. Ai dama ka san na gaya muku, na ce ba na yin abu sai na gani da idanuna, kuma na gani da idanuna. A gabana aka kawo su, wallahi azim, a gabana aka kawo su, su waɗannan mutum biyu, yayi da shugaban Ansar da awa ɗin nan.
Su waɗannan da aka kama ɗin.
Wallahi ba za ka ce ma shi ne ba, amma mugu, amma a fuska ba alamai shi criminal ne. A gabana aka kawo su lokacin muna ƙasa tare da ni da Nuhu Ribadu. DSS suka kawo su Hong Kong, kafa da hannu da wuya. Sannan kuma har yau wani abun mamaki, abin da yake sake bani tsoro ga galibi da 'yan social media da wasu mutane da ba sa ƙaunar zaman lafiya a arewacin Najeriya, maganar farofaganda da ake cewa a Zamfara an yanka mutum 30, ina jin ko da huɗu ne. Na rantse da girman Allah na gansu an kawo su a gabana.
Su suwa kenan?
Su waɗanda aka ce an yanka ɗin, na gansu a gabana. Ka san wani abu? Mutum 20 mata ne da jinjiri guda ɗaya. Sauran mutum 10 ko 12 ne, su kuma maza ne. A gabana aka kawo su. Sannan aka zo aka yi musu interview, ku da ake cewa an yanyanka ku? Suka ce ba a yanyanka mu ba. Ni na yi mamaki ma, domin na ba Nuhu Ribadu shawara cewa to su zo su yi magana a faɗa wa duniya. Amma aka ringa ƙarya cewa wannan sai ba wannan wuka a yanka, wannan sai ba wannan wuka a yanka. Ai ina ganin waɗanda suke wannan su ne 'yan Boko Haram. Su aka sani tarihin yanyanka mutane. Amma shi Turji babu tarihin cewa yana yanka mutane, sai dai a kashe da bindiga.
To amma idan har hakan bata faru ba, ya aka yi ita gwamnati ta ja baki ta yi shiru ga zance?